Madalla, a karon farko ƙasar Libya ta taso ƙeyar 'yanci rani sama da 1,500 zuwa birnin Agadez na jamhuriyar Nijar kafin hukumomi su miƙa su ga garuruwansu na asali. Sai dai kafin isowarsu Agadez ɗin, alamu sun nuna wato 'yanci ranin sun tagayyara. Wakiliyarmu Tila Amadu ta haɗa mana rahoto daga masaukin 'yanci ranin a Agadez.
A tarihi akwai dangantaka mai kyau tsakanin 'yan Afirka da ƙasar Libya, musamman ma ƙasar Nijar. Sai gashi kwatsam a yau ƙasar ta Libya a karon farko ta soma koro 'yan Afirka daga ƙasar ta, lamarin da yi wa 'yan ƙasar ta Afirka ba zata, kamar yadda za ku ji daga bakin wasu 'yan Nijar da aka koro.
Gwamnati muke so kurin ta taimaka ma matasa, wannan tabara da ake zuwa kaza kaza, kuna a nemi aiki a ba matasa. Inda muka je ƙasashen Larabawa wani ba san ba suke wulakanci iri iri.
Saboda an ba mu wahala gaskiya da aka kamu da kamu ana bugu ga yunwa nan da suka mu suka je mu ɗakin suka je mu zahi ne suka bata shiga abinci suka ba mu sau ɗaya kuma sai washe gari sau ɗaya aka kama wani guri muna tsammanin gida za ka aka sake rihe mu.
To iyalai an baro a gida kuma komi ba su bar mu da shi ba.
'Yan tiranin dai sun samu kulawa ta musamman daga hukumomin ƙasar Nijar, wannan kuma tun daga iyakar Nijar Libya, kamar yadda Saminu ya bayyana.
An kamo ni daga ƙasar Libi, unguwar Ubari. Mun baro ƙasar da bamu da 'yanci, mun shigo ƙasar da muke da 'yanci. Tun daga inda aka kamo garin Durku ake bamu tallafi har izuwa nan Agadez.
Sai dai matasan 'yan tirani na fata samun ayyukan yi a ƙasar su, domin ko wannan tafiye-tafiye da ke cike da wulaƙanci da yaudara ta ishe su, in shi wani da bai so a ɗauki sunansa ba.
Ma'aikatan nan na Libya sai fa ban bisi ba gaskiya. Gaskiya mu inda a ce so samu ne gaskiya mu samu aikin yi a ƙasar nan, kawai mu zauna mu yi zaman lahiya, kawai mu bar hita ƙasa wasu. Gaskiya kawai mu san ko ne, kawai sai da muka je kawai da daddare ana biyan mu da gudu kamar mun yi sata ana kama mu. Tunda a cikin mutane akwai wanda sun mutu, wasu yunwa ta kama su, fitsari a nan, kashi a nan wurin.
Bayan ƙasar Algeria da ta daɗe tana koro 'yan Afirka, a yau an wayi gari kuma ƙasar Libya ce ke koro 'yan Afirka, duk da cewa mahukuntan Nijar a wannan karon sun taka muhimmiyar rawa wajen wutar da 'yan ƙasar ta Nijar gariruwansu na ainihi. Amma daga ɓangaren baki 'yan tirani na ƙasashen waje da dama marasa galihu sun saura Agadez. Shehu Abdulaziz, shugaban ƙungiya mai ceton bakin hauren da suka bata cewa da IPS, ya kara ma DW haske kamar haka.
IOM bata ɗaukan su a ɗan lokacin ga, sai dai wataƙila wajen ƙarshen watan Satumba haka ne suka ba mu sakamako. Saboda haka sai suka tattare nasu nasu suka koma bayan gari cikin gangaye ko kuma gidajen da ba mutane. Wasu ma bugu da ƙari cikin dokan daji ne bakin gari suka koma. In suka samu yar bishiya sai su ɗauki zane, wani tsohon bargo, sai su ɗora sama don su samu inuwa. To ko can watannin baya wajen April, June mun samu matsaloli, kamar an ce an samu rashe-rashen mutane saboda zafin rana.
Ƙarshen rahoton kenan, Til Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma bari mu nufi gabashin Afirka.